Ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics Class. So idan yau ne farkon zuwan ku channel ɗin nan, ku yi following page namu at Lamido Hausa Mathematics Class, sannan ku yi subscribe YouTube channel namu duka at Lamido Hausa Mathematics Class, sannan kuma ku yi share. Mun gode. So yanzu jiya mun yi magana akan mun yi introducing subtraction without remainder, wato wanda ba a aro ba a wani waye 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 da remainder. So yanzu muna so mu yi magana akan subtraction with remainder wanda ake aro kenan. Yanzu kamar question number one ɗin nan da muke da shi, aka ce 846 minus 374. Kaga 846 minus, wato ka cire 374 kenan. Kaga yanzu wannan kawai a straight forward aka ba question din, ba a nan kwasa wani abu ko wani abu bare ba ka wani wahala ba. So kawai jera su zaka yadda suke. Kaga unit, tens, hundred, sai ka sa wannan 8 4 6, ka sa wannan 3 7 4, shikenan sai ka sa sign ɗinka na minus. Shikenan yanzu a cikin shida ka cire huɗu, kaga saura nawa? Saura biyu. To yanzu a cikin huɗu ka cire bakwai, kaga ba zai yiwu ba. A nan ne wato aron mu ya shigo kenan. Kaga yanzu shine with remainder da muke magana kenan. A cikin huɗu yanzu ka cire bakwai ba zai yiwu ba, sai dai mu yi aron ɗaya a nan. Kaga yanzu muka yi aron ɗaya a nan na gaba kenan. Kaga nan ya zama to bakwai, sannan ɗayan da muka aro kuma za mu saka a nan. Kaga tun da mun sa ɗayan a nan ya zama 14 kenan yanzu. Kaga sai mu ce 14 minus 7 kenan. A cikin 14 ka cire bakwai, kaga yanzu kam zai yiwu. In ka cire bakwai a cikin 14, kaga ya ba da nawa? Bakwai. Sannan nan da muka yi aro yanzu ya zama bakwai. Yanzu a cikin bakwai ka cire uku, saura nawa? Kaga saura huɗu. Shikenan ka cire 374 daga 846, ya baka 472. Shikenan sai na biyun nan, kaga su kuma digit huɗu ne. Kaga sai mu jera su ma unit, tens, hundred da kuma thousand. Kaga sai mu saka 3 8 4 9, sannan mu saka 2 4 6 8. Shikenan sai ka sa sign ɗinka na minus. Yanzu a cikin tara ka cire takwas, saura nawa? Kaga saura ɗaya. A cikin huɗu ka cire shida, kaga ba zai yiwu ba. Yanzu nan ma kaga sai ka yi aro a na gaba kenan. Kaga muka yi aro a nan, nan ya zama bakwai, wannan ɗayan kuma za mu kawo ta nan. Koyaushe aron da ake ƙwaya ɗaya kawai ake arowa. Kaga aka aro nan zai ragu ya zama bakwai, sai ka kawo ɗayan ka kashi nan. Yanzu a cikin 14 ka cire shida, saura nawa? Kaga saura takwas ko? To sai ka sa takwas ɗinka. Kaga yanzu nan yanzu ya dawo bakwai. A cikin bakwai ka cire huɗu, saura nawa? Kaga shi kuma saura uku. Sannan a cikin uku ka cire biyu, saura nawa? Kaga shi ma saura ɗaya. Shikenan wannan shine answer ka. Ka cire su kenan, ka cire ɗari a cikin ɗari uku da 3,849, ka cire 2,468, ya baka 1,381. Shikenan yanzu wannan question na uku aka ce 924 minus 216. Ku solve shi, ku ajiye mana amsan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Sannan idan ba ku yi subscribing ba a YouTube channel namu, ku yi Lamido Hausa Mathematics Class, sannan ku share da Facebook page namu duka Lamido Hausa Mathematics Class. Mun gode.